أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلا أقسم بمواقع النجوم، وإنه لقسم لو تعلمون عظيم. إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون، لا يمسه إلا المطهرون. تنزيل من رب العالمين. أفبهذا الحديث أنتم مدهنون، وتجعلون رزقكم أنكم تكذبون. فلولا إذا بلغت الحلقوم وأنتم حينئذ تنظرون، ونحن أقرب إليه منكم ولكن لا تبصرون. فلولا إن كنتم غير مدينين ترجعونها إن كنتم صادقين. فأما إن كان من أصحاب اليمين فسلام لك من أصحاب اليمين. وأما إن كان من المكذبين الضالين فنزل من حميم وتصلية جحيم. إن هذا لهو حق اليقين. فسبح باسم ربك العظيم. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Farko muna masu gode Allah mai girma da ɗaukaka wanda ya tara mu a wannan babban masallaci da ake mai lakabi da masallacin Malam Jafar Imam, malaman mu wanda suka karantar da mu tun da muna ha Islamic, musamman ma ga shi babban malami na Malam Hamza Kallari, wanda tsakani da Allah tun muna mutawassit na tasirantar shi ta gurin fikihu sosai, kuma daren wannan lacca ta shafi fikihu ne, kuma har yanzu ba mu kai shi ba, ba kuma za mu kai shi ba. Muna roƙon Allah subhanahu wataala Allah ya ƙara rayuwarsa albarka ga baki ɗaya. Mu daga cikin komai muka zama a rayuwa mukan duba ƙasan mu, wato iyayenmu wanda suka koya mana karatu, saboda mu samu albarkarsu. Malam, Allah ya ƙara rayuwarka albarka. Malam Jafar, Allah ya ƙara mai albarka. Ba za mu manta ba da shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da alaye da sahabbai da tabi'ai da tabi'i tabi'ina har zuwa shekara 200 da motsi da ta wuce, kannin Usman bin Fodi, su Abdullahi Gwandu, su Muhammad Bello. Wayannan bayin ka sun jaddada musulunci a nahiyar mai ta Afirka. Allah ka kai haske ka barka su. Ba iya su ba, ko da mai sharan masallaci ne na wancan lokacin yayi dan addini ya ci gaba, da wanda sunansa ya fita da wanda sunansa bai fita ba, Allah ka yafe musu zubansu. Wannan lokaci namu mai tsada, shekara 40 da motsi da ta wuce, mutum muna ƙananan yara ake gwagwarmaya da mu a Izala, kuma muka ga Sheikh Ismail Idris, muka ga Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. To muna roƙon Allah subhanahu wataala wa'annan bayinka Allah ka nawwara kabarkansu. Duk wanda suka yi aiki ko da da shawara ne, balantana wanda ya cire kuɗinsa, da wanda ya yi aikin agaji, da wanda ya yi kaza. Ya Allah, wasu sun gabata duk ba mu san su ba. Ya Allah, muna roƙonka wa'annan bayinka wanda suka riga mu gabata, Allah ka yafe musu. Ba za mu manta da iyayenmu ba wanda suka sanadiyar mu zuwa duniya ta sanadiyar aure. Wayannan manyan mutane da damansu sun yi gabata. Ko jiya, shekaran jiya da gab da mangariba, iya mamana da ta rage kafiyar mahaifiyata Allah ya mata rasuwa, shekara 100 da motsi, kuma ba taɓa yiwa ba, ni ne ɗan. Kuma jiya coordinator da sakatare sun same ni a gun, na ce to ai mutuwa can wataƙila a nan ɗin ma kaga aka ce Allah ji kanta, ai an ce amin ko da za a yi lada zai yi kabarinta. To da ban zo ba fa.
Kaga ba za a samu wannan ba. To da suka same ni nace insha Allah za mu zo mu ci gaba da karatu da izinin Allah. To Allah ka taimake mu. Ba zan manta ba da shi shugaban malamai na wannan rashin amini na ne. Allah ya sa mun san shi, ni ma ina san shi. Da man alajina muna ɗaya daga cikin mu da ƴan ƙanana ƴan autan lajina. Su malam suna gaban mu kuma muna can jikin windo muna ɓuya bayan abin nan. Dan magana gaban malamin ka akwai illa. Kai ka zo kai ka taubara kana faɗan duk abin da aka furta ya sani. Shi yasa daga cikin abin da ke faranta mara yanzu duk laccar da zan yi abin da ban yi daidai ba sai malam ya zo ya gyara. Allah ka taimake mu. Amma kuma da yake sun mana albarka ma da izinin Allah daidai zai fi yawa. Malam Anas, Allah ya ƙara rayuwarka albarka. Za mu yi lacca sau biyu ne, kuma wallahi Allah bai kaddara na yi rubutu ba. Sai dai yau da asbahi ne da yake bacci ya dame ni, mahaifiyata ta yi kwanan keso. Na zo bayan muka shirya ta cikin dare, kuma ikon Allah na karantar da mata ma a wannan lokacin. Bayan da safe kuma muka zo aka yi jana'iza, ban samu cin abinci bai kusan ƙarfe 2, kuma na zo gida gab da magariba na kashewa da asuba da ranar sallah da ake da ke ni dan ungorogo ne, ina nan uwar gida, tunda uwar gida na kaga na zama dan ungorogo. Amma da sai ka yi haƙuri can Bauchi Road nan aka haife ni. Da na ga wani aboki na yana kallo na can wani muka yi wasan ƙasa. Ina ungorogo ne yanzu. To alhamdulillah na dan samu awa ɗaya na dan tattaro hedin kawai na tattaba, amma da izinin Allah ina fata Allah ya mun gudunmawa. To alhamdulillah darasin mu na yau shine maganar wato yadda za a sa mamaci lifafa. To amma ka'ida Allah ya saka mala Adamu da su ga da alkhairi. Allah ya ji kan malamin sa Malam Khalid Rano. Shekara kamar 35 ko 40 zanci ko 30 da yan kai. Malam Khalid Rano tun ina dan mutsitsi aka zo muna cikin Irshadus Sari Fatahul Jawab. Akwai babi da aka yi shi al-mu'tazir allazi yuhadaru al-wafat, wanda ran mutum ya kai makoshi, sai aka zo ya mana practical a idan mu. Shi Malam Khalid Rano kenan. Kuturu ne shi, ba bai da yatsu. Amma ka gaisa da shi hannunsa ya fi naka laushi. Kuma ana rungumarsa ana komi darajar ilimi. Ko bai taɓa haihuwa ba. Amma yanzu Malam Musa Ibrahim ya ba ne ɗinsa ne, ɗalibinsa ne. Ɗalha da kuke ji shi ɗalibinsa ne. Ga Malam Adamu Gada Sogai ɗalibansa ne. Kaga ko wanda ya aihu ma bai kai shi samun lada ba. To yanzu ga ni ma. Ko idan mu muna da yawa in banda ilimi ba abin da yake haka. To yayi wannan abun a gaban mu practical yake kuma kaina. To kamar mu shiga darasin zan yi amfani da wata dama guda ɗaya shine da dama za ka gama ko kwamfuta ka siya yanzu, in baka da kwamfuta ka je ka yi training na kwamfuta ka zama ka samu digiri ko diploma, to wanda yake da kwamfuta ya fi ka ilimi. Domin shi in bai gana ba zai je a sa mai Windows ɗin. Kai kuma da baka da ita ka karanta ne amma baka iya amaliyan ba. Ba sai ko an gane ba. Wannan abin ya faru da Abu Hanifa, Imam Abu Hanifa, Allah ya kara mai daraja. Imam Abu Hanifa, Imam Malik yake cewa da yake su suna yabon junansu ne ba zagi suke ba, ba irin ba yanzu yan tashin digiri da masters. Mu ma yanzu abin da rage mana PhD ne rage mana. To amma mu zaure mu shine garantin mu, can na kwali ne. Ko ba sa zagin juna. Imam Malik wata ran a garin Madina ya duba filin masallacin nan ta garin Madina. Ya ce kun ga filin nan? Ya ce billahi allazi la ilaha illa rantse muku da Allah. Idan Imamu Abu Hanifa ya zo ya ce kun ga da ƙasa aka yi ta jama'a, aka ce da ƙasa. Yanzu ba da ƙasa aka yi ta ba jama'a, da siminti. Ya ce to wallahi idan Imamu Abu Hanifa ya ce muku wannan zinare ce, dan tsananin hujja sai ya gasar da kowa, sai kowa ya da zinare ce. Ka ji faƙi hayi. Ina masu zagin hadisi nan miliyan kaza da dubu kaza da biliyan kaza. A'a, ka zo fiƙihu ka karanta fiƙihu, a nan karatu yake. Haka Imam Malik ya yi ba mai. To amma ka san wani abun mamaki, yana da mazhabar kansa kuma shine shugaban su. Sai amma ran da ya je aikin haji sai da ya kuskure biyar. Ina so ban shiga darasin ba, ina so tamhidat ne wannan. Sai da aka sami ya ce haddasani Imam Abu Hanifa Nu'man bin Bashir kenan, ya ce na yi samu kuskure guda biyar, barin ka ba sai na kalaracin ba saboda lokaci. Yace ya je aikin haji, manasikul hajji, kaji ba shi yake karantar da fiqhu a zaure yake karantar da, amma da bai taba zuwa aikin hajjin ba. Ran da ya ji haji sai ga wanzami ne mai gyara, sai da mai gyara a manasikul hajji guda biyar. Wanzami. Ah, ka ji babun mamaki, babban malami fa irin wannan. Wanda abuwa ni ba Malik duba abin da ya faɗa kan shi. Yace na farko ya je ya samu wanzami zai mai aski, sai ce nawa zan baka kuɗin kam askin nan? Sai wanzamin ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai ya ce aikin ibada ai ba a cinikin shi. Sai ya ce faka jaltu, sai na ji kunya. A'a, ina da mazhaban kaina, ga larabci, ga sanin fiqhu, ga komi. Sai ce ai aikin haji, aiki na ibada abin da ka ba shi za a karɓa. Jama'a ku irga mu, an samu kuskure na ɗaya.
Sai ya ce to miƙo kanka in maka askin. Da ya tashi sai ya miƙa mai gefen hagu. Sai ya ce shi, ya ce a tsini shiqatul ayman, ya ce ba ni dama, a gefen dama, ba komai ana fara da dama ba ne. Ya ce faka jaltu, ya ce sai na ƙara je kunya wanzami. An samu nawa? Ha. Ya fara mai aski, ya fara mai aski, yana cin mai aski, yana cin mai aski, sai ya ji ya shiru, baya talbiya, baya talbiya. Ya ce ah, ya na ji kai shiru baka labbaik Allahumma labbaik, ai har yanzu baka cire harami ba, ai sai an yi aski ake cire harami. Ya ce faka jalta aidan, ya ce sai na ƙara ji kunya. An samu nawa? Bayan ya gama aikin haji, bayan ya gama zai tafi, sai ya ce ah, sallun raka'atai. Ya ce kar ka tafi, sallun raka'a fi maqama Ibrahim. Ya ce ka sallar raka'a biyu. An samu nawa? Hudu. Yana gama sai ce to kuma je kai sa'ayi. Da ya tashi sai abin ya bashi mamaki. Yana tashi sai ce ah, sai ce ma yan bagi alal hajjamu an ya'rifu bi haza, bai dace a ce wanzami shi ya san wannan ilimin ba. Sai ce to kai haƙuri ya wanzami, da Allah ya naka samu wannan ilimin. Sai ce ai ni wanzamun Ata'u bin Abi Rabah ne. Ata bin Abi Rabah kuma shi malami ne a garin Makka, bayan sa Abdullahi, dalibin Abdullahi bin Abbas ne, sai da zaman to dole Umayya duk duniya ba mai iya ba da fatawa a garin Makka ba shi ba. Yace ya kai ka iya nan? Sai ya ce duk shekara in ka karanta tarihin Ata'u bin Abi shine bakar fata ne irin mu, sai da bujimin malami, hajjinsa so 70 yayi, yayi hajji so 70. To so 70 kuma wanzamin sa ɗaya ne, kaga wanzami ai zai zama malami. To ashe kenan Malam Anas da ya ce a zo a yi practical, duk hadisin ka nan miliyan 100 da kaza da kaza, ka ɗauko ɗan Madina sai ka ga bai sai warware maka wannan matsalar za mu warware ba. Jama'a kuwa ka na tsaya ai mun yi karatu. To mu je na biyu, na gama da wannan. Mu shiga cikin maudu'in da malam ya ba mu. Farko tukun ba za mu shiga cikin maganar wanka ba tukun, sai mun shiga cikin meye jinya. Jinya tukun farko. Jama'a mafi yawanci tsakanin da Allah ba mu san jinya ba. Kuma mai risala ma a Fatawar Rabbani shi ma ya kawo na abiya din, ya kawo hadisai da yawa. Sharhi risala, risala tana da sharhi ya fi 100, ya fi 100. Amma sun malam suna karantarwa sai a ce ai old school ne su wannan hadisi na lamba hadisi. Ni Bukhari na ma ni bai da lamba ma ni har yanzu. Ni in zaka ce wani muna neman fitawa kwana na yau da guri na wai lamba ta kaza, na ce Buhari na ba da lamba, da ya mun babi ne shi dan ba ai barazana ce. To mai risala ya yi bayani, ya yi babi guda ce al-muhtadir allazi hadara wafat. Yayin da magana jinya jama'a, idan ka karanta Irshad Salik kana zuwa da ka kalli mutum, ka zo kan majinyacinka saura ko kwana 40 ya mutu, da ka kalle shi in ka yi karatun risala ko fiqihu kana kallon sa zaka ce to wannan da wahala ya wuce sati 2, da wahala ya wuce sati 2. Domin da ka kalli idansa farko, ku gane misali kamun mu shiga, zaka ga da fara tana fita a bakin shi, zaka ga numfashin shi ya koma ƙirji, zaka ga baya numfashi da hanci sai da harci, zaka ga yana ha, zaka kuma ƙirjin da ba daga ciki yake ba, daga sama yake. Shine Qur'ani yake cewa iza hadara ahadakumul maut qala inni tubtu al'an.
حتى إذا حضر أحدهم الموت قال إني تبت الآن ولا الذين يموتون وهم كفار.
Allah ka tsare mu.
أولئك أعتدنا لهم عذابا أليما.
To kaga Qur'ani ma ya zo da shi iza hadara ahadakumul maut. To kaga mai risala da suka tashi mai askari sai ya ce al-muhtadir, kaga an yi iktibas. Magana iktibas a ɗauko kalma ai babi da ita kuma daga Qur'ani aka ɗauko ta. Karka ce fiqhu za mu ba mi zalla, to ga alaran mai na kaman aya. Ina fatan gane. To kaga allazi hadara wafat, kana zuwa ka kalli mutum zaka ga idansa kuma yana ta kallon sama, numfashin ya buɗe bakin sa yana ta abu nan kaza kaza. To da ka zo a ka'idar jinya na ɗaya, abin da yake mata lura da shi, ku lura da maganar sallarsa. In dai za a ce mai sanni ya ɗaga kai, mun fi damuwa da cin abinci, ba mu damu da maganar lokacin sallah ba. Ba su kwan gane ba jama'a, ku gane wannan gun da kyau, wannan gaba ce mai kyau. Ku damu da maganar sallarsa. In dai za a ce mai sanni ya haka ko ya kifta da ido, to ku ce mai lokacin sallah, ko da dutse ne ku zo ku mai taimama ku ce yi sallah, ko da ido zai yi sallah. Jama'a an ji ɗaya? Abu na biyu, kar ku bar shi cikin ƙazanta.
Kar ku bar shi cikin kazanta, ku dinga duba in ma baya iya motsi, ku dinga duba ya magana fitsarinsa, ya magana kayan shi, ya magana bayan garinsa. Domin mala'ikun rahama a lokacin sun fara ƙoƙarin su ziyarce shi. Mala'ika ko baya son karni, baya son warin jinin haila, baya son wari, baya son zarni. Sai ku dinga dubawa a samu wanda ya iya jinya a ciki. To idan ya zamanto yana kusanta shi, ana bashi abinci yana ci, ana bashi kuma ana nuna mai lokacin sallah, yana nuna mai lokacin sallah yi. Sannan kuma daga ciki a nemi wanda ya fi son shi a cikin 'ya'yansa ko a cikin matansa. In babaka ba ita ake so ba, ko ita ce uwar gida ba ta iya jinya ba, ku yi haƙuri ku kira mitin, ka ja musu aya, ka ce a bar wancan ta ce jinya. In ya fi son ƙaramar matar, a bar ta ita ce jinya shi. Kusan hujja ta nan, bari dinga jona maka hadisi. Manzon Allah da ya zo hadarul wafat, da ya zo mutuwa, ciwon da ya yi na sati 3 daga nan bai tashi ba. Manzon Allah sai ya tara matar sai ya ce, aina na ana yau, aina na ana gadan, ina nake yau, a wani ɗaki nake, kuma a wani ɗaki nake gobe. Ma'ana istibqa'i yau mai Aisha, damuwarsa shi ya fi son ɗakin Aisha domin ta fi iya soyayya. Jama'a kuna gane karatun? Domin ta fi iya soyayya. Hasali ma Aisha a ƙirjin kan no a kan kirjinta manzon Allah ya rasu saboda iya soyayya. Da matan suka gane haka, da ke wayayyu ne, iyayenmu ne duka, da mu ba za mu zage su ba. Duk matan manzon Allah sassa, mu ba ƴan shi'a ba ne, ba za mu zage su ba. Ummul uwar kowa ce. Ka zaka iya tuna aya cikin suratul Ahzab?
النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم وأزواجه أمهاتهم وأولو الأرحام بعضهم أولى ببعض في كتاب الله من المؤمنين والمهاجرين إلا أن تفعلوا إلى أوليائكم معروفا كان ذلك في الكتاب مسطورا.
Wa azwajuhum. Illa an taf'alu. To mu Allah shayi zai dinga ɗauka ko
Wa azwajuhum.
Wa azwajuhum ummahatukum. Duk matan manzon Allah uwar kowane mumini da shi sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya Aisha bata wuce shekara 22 ba, ko baka saka aure ta ba har abada. Shi sa Abdurrahman da aka je yaƙin Jamal ya taba bayan ta kawai, da taba lokacin da yana so raƙumin ya sunkuya, kaninta ne fa yana taba bayan ta cewa zai ci amana manzon Allah, Allah ka kona ni shi. Kamun ya jiyo wani sai ƙone kaninta. Kaga ya samu jarabawa. To ina masu zaginta? Gobe ma sai ka jo sun zage ta ko jibi za a samu. Kuma a Najeriya nan, Allah ka tsare mu. Jama'a, sai ya zama to jinya a ɗakin Aisha yi, domin bai tafi iya soyayya. To shi za ake buƙata ko a cikin yaya wanda ya fi so to ya zo ya jinya shi. To amma sai kaga damuwar mu kashe kuɗi a asibiti ne, ba damuwar mu yaya jinya ta musulunci take ba. Abu na ƙarshe, idan ka zo ka duba yanayin yadda baban ka yake jinya, idan ka ga mata sun taru, ko da komai gidan dangi ne, yanzu kamar misali gidan su Alhaji mai ɗan kunne, Allah ƙara mai albarka, yana da zuriya mai yawa, ko ba ka ba ne Alhaji? Ga mata da maza gashi nan za a taru. To da kun ga an zo an zagaye mahaifinku ana nan, sai wani ya tashi ku, sai ya tashi sai ya ce akwai mai haila a cikin ku? Baro ka gaya mata da 'ya'yanka da matanka da yayinka, in akwai mai haila kar ta ƙara zuwa ta kusanci baba a wannan satin. Ba za ka ce musu ya kusa mutuwa ba.
Allah.
Mai azkar ya yi babi guda, ba a gaya mutum ya kusa mutuwa. Idan ka zo gaishe shi, ka ce mai komi zafin jinya, komi oxygen, ka ce ai wani wani ya yi irin naka ma har ya tashi ai. Ba a faɗan kar ka faɗa da mutum gaba ko minti ɗaya ba a so a musulunci. Jama'a kuna ji? Sai ka ce akwai mai haila a cikin ku? Ma ka ce to kar ki ƙara zuwa kusa da baba. Bayan fa ana tsaftace shi ne yana kashi kwance, fitsari kwance. Inda hoto a ɗaki a juya. Sannan kuma ku nemi turaren nan a ɗaya gibin can a zo a samu ɗaki gina ƙanshi, domin mala'iku suna son ƙanshi. Domin ya zo almutari allazi hadara rufadi ya kusa mutuwa. A ɗaya gibin can ɗaki na ƙanshi, kar kuma ɗaki da zarni saboda ƙazanta ce ka ce ba za ku taɓa, ku tsaftace shi. Kuma kar wani mai garajen kuɗi a cikin ku ya yayimi baba, kaga hatsarin da ya fi kowanne hatsari kenan. Yana zuwa ya ga baba yana ta nishi yana ta kaza, kuma shekarunsa sun ja, sai a yayime shi, sai a ce sai jan kwano. Da an kai shi a jan kwano, allazi ya darar rufat, saura sati 2 ko saura kwana 3 ya mutun nan, ana kai shi sai su kore ku. Sai wata arniya ta zo, da ta zo sai ta soka allura ta ce Jesus, sai ta ce ka karɓi Jesus. Lokacin kuma mala'iku da ya karɓa shikenan kun kashe mahaifinku. Kaga hadisi ya zo, Wala ya'malu bi amali ahli an-nar hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa fa yasbiqu alayhi al-kitab wala ya'malu bi amali ahli al-janna. Ko kowa ya karanta hadisin fa yasbiqu. Shi sa aka ce innamal a'malu lil kawatib. Yana karɓan yesan nan, yana karɓan yesan nan, shikenan sai ku je ku kai ga babanku, kun kashe shi, hisabi kuma sai a lahira, shi kuma ya tashi dan wuta. Sai ku zo ku yi mai sallah, sallah ba ta mai amfani ba. Ku kai shi makabartan musulmai, ba za ta mai amfani ba. Ku kai shi abubuwa, ba za ta mai amfani ba. Waye kashe shi? Ku. Kai ma sai ƴaƴanka sun maka ka. Da mai garajen kuɗi ya zo a cikin ku, a kai baba ko ina ne, ka ce a baba duk alamominsa sun bayyana na mutuwa. Da wahala baba ya sati 2 ko sati 3, ko mama da wahala ta yi sati 2, sai ka sha wannan sharaɗin gaba ɗaya. Insha Allah sai wanda ya fi son shi ɗin nan sai ya dinga lakanta mai kalma la ilaha illallah. Hadisin haka ya zo, ba ce Muhammadu Rasulullah ba. Kar ka ce ba ma san manzon Allah ne, muna san shi, amma ka siga hadisin ta zo. Idan ya furta so ɗaya, ko an yi kwana 3 ne bai ƙara magana ba, to yana mutuwa dan aljanna ne shi insha Allah. In kuma ya magana, ya furta magana, sai a dinga lakanta mai kalma. To idan ya zo mutuwa, da ya mutu, wannan la ilaha illallah da ya faɗa sama da awa 2 ko kwana 3, to insha Allah ya zama dan aljanna. Jama'a, kaga jinya sai an koye ta. Jama'a, haka ne ko baka ba ne? Haka ne ko baka ba ne? To mun gama jinya jama'a, sai bayan ikon Allah sai ya rasu. To kai da ka iya jinyar, da ya rasu nan ba zuwa kai ka ihu wayo Allah baba ya mutu kaza. A musulmi ba san shi da haka ba. Yana mutuwan nan sai ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka faɗa su uku. To zaka ga duk mutumin da ya mutu, zaka ga bakin shi a buɗe, zaka ga kuma idansa ya kalli sama, yana kallon mala'iku sun tafi da shi ran. To sai ka samu ruwa, in ka samu ruwa sai ka ɗan tsoma hannunka a ciki, sai ka ɗan karkare, sai ka samu saman idansa sai ka ɗan matsa, sai ka ce bismillahi ala sunnati rasul, ko ka ce bismillahi ala millati rasul, sai ka safa saman ida so uku. Insha Allah idan na zai rufe. Zaka ga bakin shi wannan numfashin da ya dinga yi kamun ya mutu nan, bakin ba na ce muku a buɗe ba, zaka ga bakin yana buɗe. To insha Allah sai ka samu ruwan, sai ka daddanna haɓan nan, sai ka kama. In ka sake ka ga bai buɗe ba, ka sake bai buɗe ba, to in yana da rawani sai ka samu rawani, sai ka ɗaura daga ka, sai a ɗaura, sai ka bar shi minti 5. Insha Allah kana kuncewa zaka ga bakin ya rufe. Idan ya rufe nan, sai abin da zaka fara yi na farko, wani idan ya bar duniya sai ya yi bayan gari. Allah kiyaye mu da irin wannan mutuwa, ba ta da daɗi. Wani kuma zaka ga tsaf yake. To abin da zaka fara yi bayan ka rufe hanci, ka rufe idan, ka rufe komi, sai ka ɗauki hannunka na dama, sai ka taɓa ƙasan marasa daga sama nan, ba daga sama ba. Sai ka danna a hankali, ka danna a hankali, ka danna a hankali, tafi sama. Sai ka ƙara da ƙasan mara, ka danna, ka danna, ka danna. Za mu yi practical. Sai ka danna, sai ka danna. Ka kusa hikima haka, inda abincin da ya rage a cikinsa ko bayan gari, to in ka fara daga sama amai zai yi, amma ka fara daga ƙasa to zai ga dinga matsowa ne sauran fitsarin gurin marasa, kana danna kana haurawa. To insha Allah sai sauran fitsari da sauran wani abin da ya rage duk sai ya fara fita, sai ya fara fita, sai ya fara fita. Sai kuma ka kawo, sai ka tsaftace gaba ɗaya, ka tsumma. Kuma tsumman idan ka kawo, kar ka taɓa al'aurarsa, ba taɓa al'aurar mamaci. Tsumma za ka nema, sai ka sa ruwa, sai ka goggoge, ka goggoge, ka goggoge, sai ka sa shi ya nutsu, sai ka tashi kamun ka fito, sai ka in kwanan keso sai ka mai exercise. Exercise da aka yi, sai ka ɗauki hannunsa da dama, sai ka yaka so biyar. In ka yaka so biyar, sai kuma ka sa gaba ɗaya gaban so biyar ita ma, wannan hannun ma haka, wannan haka. Sannan kuma yana zaune, ba yana kwance ba, to sai ka mai shi kamar yadda na zauna ɗin, ƙafafuwansa a miƙe, sai ka yi so biyar, sai ka bar shi bayan minti 10 sai ka ƙara yi, bayan wata minti 10 sai ka ƙare, bayan wata minti 10 sai ka ƙare. To ko zai kai washe gari ya yi ni, in kuka zo wankin gawan za ku sarrafa shi da kuke so. Jama'a, za ku sarrafa shi da kuke so. Ina fatan gane. To idan kuka yi wannan dukun abu nan, kar ka gaya kowa, sai ka fito ka ce to baba fa Allah ya mai rasuwa. Da Allah kaga jinya ta musulunci, daga jinyar zuwa komai akwai musulunci a ciki. Ya faru da wani aboki na kwanakin baya can, shine ciyaman na masu kas na Plateau. Na je jan kwana daga an kai shi, shi kuma baya gari. Da yamma mun tashi a makaranta Iraka ran Ladi. Ina zuwa sai na ga za su sami oxygen a jan kwano. Sai ƴan uwansa mata, ina zuwa sai na ce a ba za a same ba. Matan ya ba za su ce ba za a sa ba. Da ganin idansa kawai yadda su malam suka karanta da mu, na san ba zai kwana ba in ba wani ikon Allah ba. In ma ya kwana ba zai wuce kwana 3 ba. Ya ba kai ɗansa ne? Na ce ni ɗansa ne. Ka iya karatu? Ga Malam Bala can shaida ne. Sai Malam Bala ce graduate yana da masters, ku ce ya iya karatu da rubutu. Muka je na yi signing, da na tashi signing din ma da larabci na musu signing din.
Na cika fom, Malam Bala, an yaka a gabanka. Shi kuma sai gashi ya dawo, yana dawowa din na ce to karka yadda sa babanka oxygen nan, za a danna mai roba da ba zai iya kaɗan faɗan shahada ba, kuma ba zai kwana ba. Sai wani ikon Allah daga maganar abin da na kashi gida layin ba za na sauke shi, ban isa gida ba ya ce min ya cika. Tun da karana yake kimanta ni, ya san neman ilimin da muke ba abin wasa bane. Mutane kuma ba sa taimakan ilimi. Haka ne mana malam, ko kuna shan aiki malam, sai in mutuwa ta faru a zo ce malam kai za ka yi sallah ko wankan gawa a baka da wankin gawa. Amma biloniya ne shi, bai taba baka zakka ba malam, amma ga aiki ana mai. Haka ne mana, haka muke, haka muke malam. Ai sa ni nake neman kuɗi ya take na yi eh nake mun kuɗi. In ka buga min wayan ce a bana kusa, aiki ne ja, aiki ne ja. Shi ka zo kamar baban a ce ai Malam Hamza kallar shi ya sallaci mahaifin. Malam kuna aiki ba sai dai Allah biya ku, amma masu kuɗi ku yi gyara. Wannan gaskiya nake faɗa, ko ba na nema gunka, amma gaskiya ce.
Gaskiya ne.
Wallahi malam kuna aiki, Allah ya muku albarka. To idan aka yi haka jama'a, jama'a na fahimta na da kyau. Idan aka yi haka an gama komai, ka zo ka ce to baba Allah ya mai rasuwa, shikenan. Ka hana ihu kuma kada a yi ihu. Masu jima mai zubar da hawaye dai rahama ne. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya je Zainab ɗanta ba lafiya, sai aika, sai Zainab ta ce aje a kira mun babana. Annabi Muhammad kenan ya zo, sai maza Allah ya ce ku ce mata ba zan zo ba, domin ban isan hana ikon Allah ba. Sai ta ce a'a ya babana, ba haka nake nufi. Ta ƙara aikowa a cikin sabai, ta ce ina so ne saboda ɗan samu sauƙi domin ɗana yana gargara. Maza Allah ce yarinyar nan ta matsa, ku zo mu tafi.
Allahu
Maza Allah ya je shiga ɗakinta. Ina wanda ba sa zuwa ɗakin ƴaƴansu mata sun aurar? In ka aure kai mai gida kana jira sai an zo sai da sallah ana gaishe kana. A'a, maza Allah ziyartar ƴaƴansa ki za ta ji daɗi. Jikokinka ko alewa ce ta ₦100 ka siya ka je ka rarraba musu. Mazala na shiga da sauran sahabbai kawai sai ta ɗauko ɗan, kawai sai ta sa a cikin mazan Allah. Mazan Allah da ya ga ɗan ya kai gargaran mutuwa, wani alamomin sun bayyana, sai mazan Allah kawai sai hawaye na fita a fuskarsa, sai hawaye na fita a fuskarsa. Dala zai yasa za ta ji daɗi ko ba ta ji daɗi ba? Ga babanta a ɗaki. Sai ga hawaye na fita a fuskarsa, hawaye na fita a fuskarsa. Sai ɗaya sahabbai, ka san sahabbai ba sa shu, ya Rasulullah, kai kana muki kuwan mutuwa, ya kuma kai kake kuka? Ya ce ai ba ihu nake ba, duk mutumin da idan da baya zubar da hawaye ba imani a cikin zuciyarsa. To jama'a, bayan an yaka ka hana mata, kaga a tsanake duk wanda zai zo gaci cikin lafiya. To jama'a, aka mun gama jinya kuma an rasu, in kwanaki su za a yi da komai da komai, sai wanka za mu faɗe shi, sai kuma mu zo mu practical ko tunda ba lokaci. Wanka jama'a, yadda ake fara wanka, ana wanka ne da ruwa uku. Kaga na yi rubuta amma kuma da kai nake kawo, ba damuwa, kuma bai wuce su ɗaɗɗe ne bi abun ba. Wanka ga yadda ake wanka a musulunci. Ka'ida ana buƙatar a samu wanda za su mai wanka mutum uku ko hudu, banda tsoho a ciki, sai dai in mai ilimi ne, masu ƙarfi. Kuma daga cikin masu wankan a sami shaƙiƙansa, in san samu ne matarsa, in san samu ne 'ya'yansa, in san samu ne ƙannansa, in san samu ne kar wani bare. Jama'a, mu daina garajen shiga gurin wanka don kana matsayin malami. Mu daina garajen shiga wanka don kana matsayin makoci. Mu daina shiga garajen shiga wanka don kana matsayin wai aboki. Abin da ake bukata a musulunci ka shiga wanka a ƙari ake bukata wanda suke da nasaba mai ƙarfi, ba nan komai ba kuma saboda me? Ganin mamaci wanda ya mutu. Wani da izinin Allah, kai malamin addini ne, da ka ga mutumin da ya mutu cikin rahama wanda kake mai zaton alkhairi, zaka ga mutuwar ta zo da sauki. Wani kuma zaka ga tauna harcen sai ki sau tsabar azaba, saboda tsabar abun babu daɗi. Ina fatan gane. To shi sa ba a san jama'a kowa ya zo, kowa ya zo, saboda wani idan ya gani zai je ya yaɗa. Jama'a, an fahimci wannan da kyau? Saboda in wani ya gani zai je mene? Kaga zai je ya yaɗa. To ana son makusanci ya zo. Magana wannan kan shi za ka ga da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi za ka ga da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya mutu, da ya rasu, akwai Sayyidina Ali yana cin wannan wankan, akwai Abbas yana cin wannan wankan, akwai Usama yana cin wannan wankan, akwai Marsad bin Abi Marsad yana cin wannan wankan. Su hudu suka ma manzon Allah wanka. Jama'a, an fahimci wannan guna kyau? Wannan ba su da kusanci da manzon Allah?
Jama'a, ba su da kusanci da manzon Allah? Ina sauran sahabban?
Allah.
Jama'a, kun gano wannan ilimin? A bance wannan guna kyau. Karatu fa jama'a baya zama wajibi ba. Kullum su malam sun ba da su speaker suna ta wa'azin nan, mutane sun yi karatu. Karatu ya zama wajibi dole in kana so ka zo na lafiya. Jama'a, kaga sai a samu makusanta. To makusantan nan sai a samu mutum huɗu. Farko mutum hudun nan da suka zo wankan nan, jama'a, bayan duk an yi wani abun ko kwanan keso sai da safe za a mai wankan, ana zuwa sai a nemi ruwa guda uku. Jama'a, sai a nemi ruwa guda uku. Ruwan farko da shi za a fara amfani, sannan a zo a yi na ruwa na biyu, sannan a zo a yi ruwa na nawa? Na uku. Na farko ga yadda yake, da an ɗauko shi inda tebur irin wannan mai tsayi za a iya sa shi a kai, in ba tebur kuma a shimfiɗa taburma a ƙasa. Jama'a, bayan an shimfiɗa taburma a ƙasa, ana shimfiɗa taburma na ƙasa, sai a ɗauko mamacin nan sai a sa shi akan taburman nan. Jama'a, bayan an ɗauko mamacin nan a sa shi akan taburman nan, farko abin da za a fara yi, sai a fara neman inda zumma jikin shi, kar a ji a bar tsaraici shi daga cibiyar shi zuwa gwiwar shi a rufe. Masu wankan ma kar wani ya dai gani, domin bisa hadisin da manzo Allah ce la'alallahu nazir wal muntazir, Allah ya la'anci mai kallon tsaraici da kuma mai barin tsaraicin. To a ta mamaci in ya mutu akwai zimma da kariya da ba a san a ga tsaraicin shi, ba sa ga tsaraicin shi ma. To sai a rufe da tsumma, musamman ma zani ya fi tawul girma. Ni na fi buga goyon baya a sa zani, domin zani yana isasshe ne, sai a rufe. Idan aka rufe nan, sai a samu daga cikin masoyin nasa ko yayansa ko matarsa ko ɗansa, sai ya sa leda a hannunsa ko safa irin wacce ba ta jike wannan, sai ya sa a hannun hagu. In ya sa hannun hagu, wannan gurin tsaraicin nan, sai a nemi wani sai ya ɗaga zanin da kofi, sai yana zuba mai ruwa, yana zuba mai ruwa, shi kuma wancan yana cuɗa gurin tsaraicin da tsimman nan. Sai ya gama yana ɗago tsimman, inda najasa ma za ku gani, in ba najasa ma za ku gani. In san samu ne a yi amfani da tsimman guda uku. Bayan an gama da wannan, sai a zo gurin tsayacinsa, sai nan ma a sa ana kwara ruwa. Jama'a, an mai me? Jama'a, an mai tsarki. Ana gama mai tsarki sai mai jama'a? Sai alwala. A kama hannunsa na dama a yi alwala, a kama hannunsa na hagu a yi alwala. Sai me? Da ku za mu yi karatun ayi. Sai me? Ko ba alwala ne? Sai kurkura baki. Kurkura baki sai a zauna da shi haka, za mu kwatanta. In an zauna da shi, sai a ɗibo ruwan da ɗan dama, sai a sa ya shiga cikin bakinsa, a cuccuɗa, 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 saboda ba a san wari. A cuccuɗa, in an zuba ruwan sai kuma a sunkuyar da kan, kun san ba control, sai a sunkuyar da kan, sai a mai sau uku. Idan aka mai sau uku sai me? Sai sheƙa ruwa. Shi ma a ɗan zuba ruwan ya ɗan shiga hancin sosai, sai kuma a zuba, a samu abu a sassaka cikin hancin sosai, a tsaftace shi, kar a bar wata ƙazanta. Jama'a, sai me? Da kanku za mu yi karatun. Wanke fuska, ai nan kowa ya sani. Sai wanke fuska, sai a wanke fuska. Da an gama da nan sai me? To da kun zo kama hanya, ai an yi exercise ko? Hannayen zai sarrafa muku. Sai a wanke hannaye, a wanke nan, a wanke nan, sai a wanke mai shafa kai ko? To an zo shafa kan nan, in mace ce sai a tsefa kitsan, sai a mata kumbushe guda uku, ɗaya gaba ɗaya baya, ko kuma ɗaya gefe ne ɗaya tsakiya. Inda attachment a kanta, to a cire attachment ɗin. Sauran gashin da ya ba attachment ɗin sai a kulle saboda matsafa. In an gama mata lifafa sai a sa shi a ciki. In gaye ne yaro mai askin yan iskan nan ya yi tolo guda, ko ku ban mai ya je ci duka a can, ko kuma ku aske, sai in kuka mai gata ku aske mai, sai a nemi leda a kulle, sai a haɗa mai a cikin lifafa ya tafi da kayansa. Ina matasa, kuna gane gaban nan kuwa? Ko sai a yi wannan a shafa kunna, shafa kunna, ba an gama ba? To sai a zo shiqatul ayman, wanka kaman wankan janaba. Shiqatul ayman, gefen dama, sai a zo a wanke shi. Bayan an wanke shi sai a juya shi, a dan juya shi haka kaikaice, sai a wanke ta bayan gaba ɗaya. Sai a ƙara shiqatul yamin ko
Aisar.
Shimal ko? Sai gefen hagu shi ma sai a wanke, sai kuma shi ma sai a dan ƙara juya shi. Bayan an juya shi, jama'a, an gama mai me? An gama mai, jama'a, an gama mai wanka. Haka ne jama'a? An gama mene? An gama wanka. Shikenan. To akwai in ya yi accident ne, ya samu accident ko kuma ya rasu da wani gyambo da yake zuba a jikin shi, jini, Da yake zuba a jikin shi jini. To ruwa na biyu da aka zo, akwai abu da ake kira baƙa'u. Kalmar baƙa'u da yake language muka karanta, na ga su malam suna biyo mu a baya, suna ta fama da digiri yanzu, mukan tuntuni mun sha shekara 10 ko. Akwai kalmar da yake Arabiya ne, kalmar baƙa'u ba baƙiya ba sauran abu ba ne, magariya ake nufi. Baƙi'a da kaji ana cewa baƙi'a, kalmar baƙi'a da gaba ɗaya duk magariya ne gaba ɗaya makabartar. Shi kuma magariya idan ka sa shi yana kumfa ne, malaman fikiwa gaskiya magana, inda za ka sa shi a cikin ruwa kamar sabulu yake, ya da kumfa. To idan an samu gyambo ne, accident ne, jini na zuba, to sai ku neman magariya, sai a sa ta a cikin wani ruwa na biyun, za ka tana kumfa, sai ku wanke ciwon da shi, to zai tsaye da duk wani jini da ke fita. Jama'a na ji ko? Zai tsaye da duk wani jini da yake fita. In kuma ya mutu lafiya lafiya ne, to yi ma babanka gata, nemo sabulu mai tsada mai ƙanshi, mai tsada mai ƙanshi, kawai sai a zo a wanke shi da shi tas. Wannan kuma wankan in ma ta kafa kake farawa ka fara, in ma ta jiki kake farawa, ka san wani kowa da irin style ɗinsa. To wannan wankan bai da sharaɗi, kuma wanka ne wannan sai a yi shi. Kaga inda jinin ya tsaye da jinin ko? Jama'a an gane ko? In ko ba jini sai ka nemi sabulu mai ƙanshin gaske. Da Allah kar a nemi yankan kusan nan. Ko? Kakan ga mata ko so an ce a miƙo soson da za a ɗan cuɗa shi. Ha, wannan soson na amfani ne. Ka ji tsiyar mata ba ka mutu ma ba wai gidanka soso na 200 ba za a ba da a wanke ka da shi ba. Wallahi tallahi na wanke wata gawa, billahi lazi la ilaha illa huwa, shakikin mahaifina ne. Wallahi ina cewa ɗauko zanin da za a yi mun, wallahi matar da ta lulluɓo wani tsohon zani sai da rai na ɓaci. Kuma wallahi kaga hidimar da ya mata da 'ya'yanta sai kai mamaki. Malam, zaka ga aya in kana ɗalibta. Wallahi malam Anas, malam, kuna ganin ɗalibta su, kuna ganin aya. Wani abun baka gan shi ba wallahi. Sai da ne faɗa nace ya mutum ba abun da bai miki bai kai ki maka ya kai ki komi, kaga ba ta ba da tsohon zanin ta ba, ba ta ba da sabon zani a cikin akwati ba. Kai malam, kai alkhairi ba, kuma ka biya bashi tun kamun ka mutu. Wallahi ba ƴaƴanka in ba saba ba su biya maka ba. To matar ka mata hana ka zani. To a nemi turare, ai kaga wazi kuka ce mu zo mi. Na ce ka nemi turare, ka nemi abu ne mai ƙanshin gaske, sabulu mai ƙanshi, mahaifinka ne ko matarka ce, a wanke ta da shi tas. Wanka an yi na nawa? Biyu. Na uku sai ku nemi ko kwalbar turare ne mai ƙanshin gaske, ka so shi ko na 5,000 ne ko na 10,000 ne. Mahaifinka na jinya, a da an je kawai sai ka cire, ba na fesa nan ba, sai ka cire, kana cire sai ka cire abin murfin, kawai sai a samu ruwa rabin bokiti sai ka tuttuna shi a shi. Jama'a, zai ƙanshi ko ba zai ƙanshi ba? To shi ma sai a ƙara mai wanka da shi gaba ɗaya. Jama'a, za a ji ƙanshi ko ba za a ji ƙanshi ba? Wata gawar wallahi da ka zo kusa da ita, saboda ba a yi karatu ba, wallahi wari za ka ji tana yi, musamman ma ya mutu da gyambo. To da an bi wannan abin sai ka ji ƙanshi. A baka ji wani turare ana ko sunan shi wai mai warin gawa, kamar ana faɗa ka yi. To ai ba a karanta shari'a ba kawai, mata an dukun guna sun miƙo muku kawai, Allah Allah suke a bari kawai a zo a raba musu gado. Sai an yi karatu dole, sai an yi karatu dole. Bayan an yi wannan, da an kulla abin an yi wannan, to sai a zo maganar saka lifafa. Jama'a, sai a zo wannan saka lifafa. To ina ga saka lifafa kamar mu yi shi practical ko? In san samu ne lifafa, mace a mata guda bakwai, mace a mata guda bakwai ko biyar ko uku. In ana cikin talauci rashi, kamar lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Mus'abul Khair da aka shi aka rasa lifafan ma, in wani lokaci ne sosai a yi guda ɗaya. Amma yanzu Allah ya kawo mana wadata ko, sai na ga yanzu muna takaita ko macen ma sai mu ce a biyar muke tsayuwa. Gaskiya in dai mace ce ku yi haƙuri mu dinga yin bakwai. Kusa hikimar take guda bakwai ɗin nan? Hikimar shine malaman fuqaha suka ce idan aka yi mutuwa a mota, aka yi accident garin arna, kuma kai ne kaɗai namiji, mata suka mutu gaba ɗaya, to abin da ake mutuwa ba ka musu wanka ba, sai ka musu taimama, sai ka shafa fuskar ta, ka shafi iya nan, ba da maka singil nan, saboda namiji ya fi saurin sha'awa. Idan kuma mata ne, ita kuma za ta maka wankan, za ta ne ka, to za ta shafi fuskar ka ta maka taimama, ita kuma ya kai nan, saboda su sha'awa wasu bata kai ta ƙarfi ba. Jama'a na ji ko? To da an zo lifafan nan guda bakwai, bari mu fara da na matan kafin mu shiga na maza. Ana so a mata lifafan nan guda huɗu, wannan dogon da muke sakawa guda huɗu, saboda ba a son garin sa ta a rami Garin ɗaukan ta, ka san maza ne ya sa ta a rami. To ba a san wani ya ji shi'ur, ya ji jikinta koya da laushi, gware ya ji abu da kauri. Saboda ɗan adam da kake ganin san ka karanta Muktasar ga su malam. Ina kwaina da zakara ne, malam yana zaune, malamin Muktasar ne, malamin fiqh ne tun shekara 30 da in kai wallahi, ko 40 da in kai. Saboda wani idan ya zo kama wannan, ya kama ko gurin jikinta ko kome, sai ka ji a zuciyarta sai shaɗan ya raya mai kai an yi rashin mata mai laushi a nan. Yana faruwa, ba a zina da gawa don a yi tsafi. Kana ganin wasa ne, in ka shari'a ta zo maka da yana faruwa. Shi sa sai musulunci ya ce to a mata guda huɗu. Guda huɗu da ai shi lifafa. Kwarjalle ɗaya, zani kenan. Ya zama nawa? Biyar. Haka dai mana. Ko?
Biyar tabbas.
Sai me? Sai riga. Sai riga shida. Sai ɗan kwalinta. Ku lissafa mana ya kama nawa? Ya zama bakwai kenan. In babu bakwai ɗin nan, to ba dama da shida. An fi son wuturi a komai a musulunci. Domin wuturi yana nuna maka Allah ɗaya ne. Yanzu bari baka misali. Hatta sallar mu tana nuna Allah ɗaya ne. Yanzu idan asubahi da muka yi raka nawa? Azhar nawa? Biyu muka yi da sura, biyu muka yi ba sura. Kowace da 'yar uwarta. Wa min kulli shay'in khalaqnahu zawjayn.
ومن كل شيء خلقنا زوجين لعلكم تذكرون.
Ka ji ko? La'allakum tazakkaru. Kowanne abu a duniya an yi shi bibi bibi ne saboda ko za ku iya tunani ko za ku hankalta. Shi sa hatta ibada bibi ne, amma kuma akwai ɗaya. Idan ka tashi da asar, biyu za ka yi da sura, biyu ba sura, kowace ta sami 'yar uwarta. Idan ka tashi isha'i, biyu za ka yi a bayyane, biyu kuma a sirrance, kowace da 'yar uwarta, ko babu? To mangariba shi sa babu fiqihu ba a ƙasar mangariba. Ba a ƙasar mangariba. Me dalili? Biyu in kai ka zauna, ɗayan nan tana nuna maka Allah ɗaya ne. Wannan ɗaya da za ka yi tana nuna maka Allah ɗaya ne. Dama ka ji sallah ma. Sallah ma tana nuna maka tauhidi, Allah ɗaya ne. To jama'a, da an yi wannan, in babu wannan sai a yi biyar. Ma'ana a yi lifafa guda biyu, kamar yadda muka saba yi adatan yanzu ko? A yi lifafa guda biyu, a yi kwarjalle ɗaya, a yi riga, a yi rawani, haka namiji ma yake. In kuma babu wannan sai a yi uku. In ma babu, a nemi ƙwaya ɗaya kawai, kwarjalle kawai a dunkule shi a ciki. Inna dinin lahi yusra. Addinin Allah mai sauƙi ne. To jama'a, shine maganar lifafa. Ita kuma lifafa bari in bayyana kafin mu zo mu yi practical ɗinta. Yadda ake yi, idan aka ɗauki wannan kwarjalle, tun adatan biyu muka saba, za a yi biyu kansu ɗaya. Sai a shimfiɗa su a ƙasa. Sai a zo kwarjalle ɗin nan, kwarjalle shine zani. Sai a yi shi. To wannan kan ku manta, bayan mamacin nan mun wanke shi, akwai wannan zanin a jikin shi. Akwai wannan zanin a jikin shi. Da an zo sai a mai kwarjallen, ana kwarjallen kama a kulle, sai a zare wannan zanin ta ƙasa bayan an goge. Kaga an zare zani, gashi an sa mai kwarjalle. Waye ga tsareci? Ba ga tsareci ba. Kai, musulunci akwai daɗi. Ka duba a mace ma ba. Ana zare kwarjallen, ikon Allah, sai a ɗauko shi ta gefen dama, sai a ɗauko shi ta gefen hagu, an gama da shi. Yana kan wannan lifafa. To sai ku tada shi haka kamar yadda muke zaune na a makafa buɗe, sai a sa mai riga. Amma za ku fara sa hannun dama ne, sai a sa hannun hagu, sai a sa mai kai, sai a janyo ta rigar tana kai a kusan gwiwa. Da ta sa gwiwan, to sai ku ɗauko shi da rigar cancan. Bayan an saka a gina kan abu an sa gwiwa, ba kaga an sa zani an sa me? Jama'a, ba an sa riga ba, kuma an sa kwarjalle ko? To sai ku tada shi. Idan mace ce, sai kuma ta ɗaurin jin sanyi. An ga ɗaurin jin sanyi? Ba ana sa ko rawani ne kawai sai an mai da shi triangle ba, sai a sa shi sai a ɗaure haka, sai a ɗaure a nan. To in mace ce sai kuma taka. In namiji ne kuma, yanzu ga rawanin malam, kaga jelar ta baya ne. To jelarsa za ta zo ta gaba da ta fuskarsa. Za mu gwada. Bayan an saka wannan, sai a nemi zaren nan. Zaka ga yanzu teloli, ko jiya sai da na ma teloli gyara, na ce zuwa gaban telan a dinga kaza kaza. Zaka samu telan sai a yi igiya uku, sai a nemi ɗaya kamar tsari na iya nan, tsari ɗaya, ɗaya ma iya nan, ɗaya kuma ta ninka kamar su ɗaya. Babban kenan da za ta a tsakiya. Saboda da kun samu sai a ɗauko lifafan, sai a samu ɗaya yana can, ɗaya yana nan. Sai a kama shi, an kama shi ɓangaren daman sai a fara rufa shi. Sai a ɗauko ɓangaren hagun a lulluɓe shi gaba ɗaya. Ɗaya na can, ɗaya na nan, ba na ɗaya na tsakiya ba. To wannan igiyoyin da aka ƙulla su, ɗani nan, wanda aka musu haka, to To sai a kulle can kan, sai a kulle can kan. Wannan kuma da ta yi double ɗinsu, sai a zuro ta ta ƙasa, sai a kulle tsakiya. Jama'a, kaga an kammala kafani. To amma kullin ya zamanto yau aka kamu nan hannunsa, kama kulle shi gaba ɗaya, bayan an sa kurjallan sai ku ɗauko hannunsa na dama, ba shi ne ake cewa an kwanta dama ba, to sai a sa daidai cikin shi haka, saboda kun yi wannan exercise zai sarrafa muku haka, za a sa shi ɗaya hannun kuma yana haka. Za mu kwatanta da izinin Allah. To idan aka kulla nan, aka kulla nan, zarge ake ba kulli ba, dan sai an je makabarta kaga ana ta neman reza, ana ta neman aska, kuskure ne wannan. A sami a yi zarge, da an yi zarge guda uku nan, to jama'a shine. Sannan kuma lifafar kamun a saka ta, jama'a lifafar a nemi turaren wuta, ba a san yadin ya zama to fari kal kamar takardar nan. Turaren wuta ana so gaba ɗaya sai a sa shi gaba ɗaya duk lifakafanin, saboda ya ɗan zama kamar ɗan brown brown haka a shari'a. Jama'a an gane ko? Kar a sa shi fari kallin haka, a sa shi ya zama ɗan brown brown, amma da turaren wuta. Kaga shi ma lifafan yana ƙanshi ko ba ƙanshi? Sannan da turaren fesawa, kafin a lulluɓe shi ɗin nan, a sa a goshi, a sa a hanci, a sa a gwiwa, a sa tafin gurin sujada. Wasu malaman ma suka ce a sa mai a haɓa nan, a sa mai a cibiya. Wasu malaman suka ce a nemi auduga ma duk gurare, in ma mace ce duka a guraren a sa, amma wasu malaman sun kyamaci na gurin farjin nan. Ina fatan gane, a sa kuma a sangalali gaba ɗaya. Jama'a shikenan an gama haɗa mamaci, sai ina? Sai sallah. Sai ina? Sai sallah. Sai sallah. Idan limamin da kuka zo sallar nan ba ku yarda da shi ba, kuma gashi an fi ƙarfin a gurin, to ku bar shi ya sallah, kar a yi rikici. In ya sallah, kai kuma da kake ganin abin nan, to sai ku tara jama'a ku je kan makabarta sai ku mai sallah. Ba a rikici a maganar sallah gawa. Jama'a an gane abin da nake nufi? Jama'a an gane abin da nake nufi? To wannan shine a taƙaice, shine jinya da kuma abin da yanzu sai abin da ya rage sai practical. An zo da kayan aikin? To an zo da kayan aiki sai a ɗauke benci. Da izinin Allah sai mu yi practical a karance. Abin da na faɗa daidai Allah ka ba mu ladan shi.
Amin.
Abin da ne kuskure na fata Allah ka yafe mun, Allah ka yafe mun. Ku da kuka da wannan abin Allah ya muku albarka gaba ɗaya.
Amin.
Shi an riga an gama wankan gawa ko? To ina lifafar, ina masu buɗe mana lifafar? Buɗe mana lifafar. Ni zan dinga zare su da karan ba damuwa. Ina lifafar? A samu mutum biyu sai su buɗe mana. A samu wani kawai ya shigo dala zai buɗe mana abin. Sa lifafa guda biyu a buɗe ta. Shi sa da an yi a ƙasa su za su fi mutane su ba damuwa ma. Wannan kwarjalle ne ai. Riga ne? To ina lifafa yawa wannan guda biyu. Guda nawa ne guda? Guda biyu ne ko? Yawa to a sashi. An sashi. To an sashi. Ina kwarjallan? To ina kwarjallan an buɗe shi. Ko sai na tashi ne? Eh? To masallaci ba da ma hakan ma zai yi. To jama'a yadda ake saka abin insha Allah idan aka ɗauko lifafa, idan aka ɗauko ita lifafan guda biyu aka saka ta ƙasa. Na'am. Idan aka ɗauko lifafar aka saka ta gata jama'a kowa na kallo ko? Bayan an shimfiɗa ta gashi can mun sami abinci ne ya ɗan yi gajere ne amma ba da za mu yi haka. To yanzu gashi mun samu abin da za mu ɗauko kwarjalle. Kwarjalle nan muka zo ina yake shi ne wannan ko? Sai ka ɗan sa shi kusa da ya ɗan fi rabi kaɗan kuma ya ɗan fi abin nan kaɗan haka. Yawwa. Jama'a sai a ɗan sa shi haka. Abin da ake nufi da kwarjalle shi ne zani. Zani bayan ba da aka yi wankan nan ba an bar zani a jiki ba, ba a san a ga tsarecin, ba a san a ga tsarecin ɗan adam a musulunci. To alhamdulillah gashi nan mun shimfiɗa abubuwan mu, ga mamacin mu a kwance misali ko yanzu me rage za mu ɗauko shi ko sai a samu masu ƙarfi mutum biyu ko uku sai a ɗauko shi. Da an ɗauko shi Za mu fara sa mai riga. Bismillah, zai fara gwada kwanciyan.
Wani malam ne wannan?
Yawwa, yawwa, ɗan yi gaba da shi kaɗan. A can can dai. Eh, a ya yi yawa kuma. Matso da shi, matso da shi. Daga cibiya ake buƙata. Ai zanin ki na zani ba ana ɗora shi daga nan ba ne. Yawa, to ya kyau. To ala jama'a, mun ɗauko mamacin mu mun sa ko? Amma ba mamacin ba ne, muna kwatantawa ne. Yawa, to Allah mai albarka ko? To da mun tashi, kaga da yake yaro ne, da babba ne zai dan zarce. Da mun samu babba ne, kaga zai zama to ya dan zarce ko? To ya zarce gaba ɗaya, tunda zani iya nan ne, iya saki ne ai. To kaga da yake yaro ne zai zama to kaga ya zarce. To da mun ka tashi, to sai mu dauna ko to na ɓangare, kaga sai mu yi haka. A ya zanna yanka mu ga da su haka. Dago mana can. Eh, dago mana can. Jama'a, kaga mun fara. Jama'a, ana gani? Da babba ne kaga abin zai kai mai gwiwa. Jama'a, ana gani? Kaga abin da zai kai mai gwiwa nan. To da mun yi haka, dan wannan abin din idan muka ga dama za mu zarge, in ma ba a zarge shi ba babu wani matsala. Saboda abin da yasa za mu samu lifafa ta ne. To kar ku manta bakin mun ci a exercise ba dazu, kaga za mu samu yadda muke so. To zai dan tashi ka zauna. Dan daga shi, ku dan daga shi, ga mamacin mu zauna. Yanzu ba ya zauna ba jama'a. To sai a yi ƙoƙari wannan zanin da yake ciki sai a janye shi. Sai a janye shi wannan zanin. Wa ya ga tsare shi? Kaga ba wanda ya ga tsare shi. To bayan ya ka sai a ɗauko riga. Ina riga take? Kaga da babba ne zai cika ta yi. Jama'a, wannan riga an yi ta ba hannu ne? A to ya kamata zuwa gaba sai a yi ta da hannu. Riga ana buƙatar ta da hannu. Ko? Yadda ka san inda ma yana da jallabiya da ya je musabaka da ita, ko ya ta karatu ya ta sallah da ita, to sai a zira mai kawai mata isa. Jama'an gane? Saboda wasu sabai da dama sukan bar doguwar rigar su wanda suka yi idi da ita ko suka yi wani ibada da ita, sai saboda wajen tashin kiyama tana iya ba da shaida cewa an taɓa ibada da ita. Jama'a na ganewa? To sai mu sa mai hannun dama. Buɗe ta. Miƙo hannunka. Na zo. Wannan an yi ta ba sa mai nagu. Yau ka tsaye da kanka, zai ka ɗari dafe kan. Yawwa. To jama'a, daman zani sai wasu su ɗan taru sai a ɗan ɗaga shi, sai a janyo rigar. Yawa, ɗan a kwanta, amma a tallafa kan fa saboda kan baya control. To kuma ba a son ka bar kan mamaci ya bugu dan man yana jin zafi. Eh. Eh, to sai a ɗan ɗaga shi daga ƙasa. Ya ɗan ɗaga shi. Yawa. Jama'a, an saka riga? Eh? Jama'a, an saka riga, ina rawani? A karata da shi. To abin da ake buƙata a rawani shi, kaga rawanin an yi shi da tsayi. Jama'a, da azuma na ce rawani ta baya ake shi ba? Eh? To da an yaka, to sai a karya shi haka. Sai a karya shi. In kai lefta ne ma, in ma kai dai ba hagu ne ko dai kowa da irin yanayin sa, samu da ya mana gaban. Sai a cusa shi a cikin riga.
Ta gaban kenan.
Eh, ta gaba. Sai a cusa shi a riga, to kwantar da shi. Jama'a, ana gani? Ana gani jama'a? Ina ne hannun daman shi? Eh? To dama ba mun yi exercise ba? Ko mun yi exercise? To da an ɗauko hannun sai a sa shi a ciki. Kaga inda da hannun riga, kaga shi ma zai rufa yi. Ko zai rufu jama'a? Shi kuma wannan sai kaga an bar shi haka. Haka ne jama'a? Arama ɗan tallafe mai kan kaɗan.
Yanzu sai mu ɗauko lifafan nan. A hannu bibi can gefen da gefen, duka gefe biyu za ka ɗauka. Ka riƙe, riƙe kai ma gefe biyu. A da nan ka riƙe, hannu biyu za ka saka. Yau. Jama'a, ba an yaka ba? Wannan ai zai ishe mu jama'a, ko ba zai ishe mu ba? To da an tashi haka, an saki kan, sai a yi haka. A ka ɗan ja ja naka mana. Yawa, eh, ka abin nan shi. Jama'a, ba mun yaka ba? To sai kuma ɗauko da wannan ɗin. Sai mimi da saboda ka san akwai ɗan zafi. Jama'a, an yaka? To sai nan kama ƙashin kaɗan kaɗan, murɗa shi haka kaɗan, abin nan kai ma ɗan abin nan can ƙashi.
Sama sama.
Sama yawa, eh, kaɗan murɗa dai kaɗan haka. Jama'a, ba gashi mun yi ba? Ina igiyoyin nan a gurguje guda uku nan? Ina doguwar ciki? Yawa, to wannan bashi. Ina ba wannan? To sai kai kulli, ya zama to zargen a gefen hannun hagu ne. Jama'a, sai a sami wani sai ɗan zuro shi ta ƙasa. Yawa, gefen hagu, gefen hagu. Jama'a, an yaka aka tamke, sai a yi me? Sai a zarge, sai a zarge. Kaga an bar ƙaramin kulli nan ma an yi me? An yi ƙaramin kulli. Jama'a, kowa ya gani me hikima? Saboda in an je an sa shi ana cewa an kwanta dama kawai, da an yaka kawai sai a haka shi ma wannan sai mene? Sai a abu da shi kenan, sai a ɗan sassauta mai, a bar shi kuma da aikin shi a cikin kabari. Wa jama'a, iyaye da ake abu ne kenan. Amin ya rabbil alamin. Amin. Eh, a wani ana ɗora ne saboda datti da wani abubuwa kawai. Eh, mushi babu na. To alhamdulillahi rabbil alamin. Wannan shine ƙarshen abin da Allah ya sare mana muka iya faɗa. Muna roƙon Allah subhanahu wataala in ƙarshen ya zo Allah ka samu cika da imani. Na'am.
Ba saka hannu haka ke?
A ba wannan. Sai dai wannan, eh.
Ana iya barin mutum kuma duka
A ka'ida ne shari'a da ta nuna kawai shine wannan din. Na'am. Eh. Jama'a, abin da muka faɗa daidai muna roƙon Allah, Allah karɓa mana. Abin da muka yi kuskure muna roƙon Allah subhanahu wataala, Allah ka yafe mana. Iyayenmu da suka gabata da dama sun gabata, dukkanmu nan Allah ka yafe kowa ya Allah. Mahaifiyata da ta rasu shekaran jiya nan, ina roƙa mata Allah, Allah ka haske kaburkanta da su da sauran ƴan uwan musulmai. Malam Anas da yake ya nuna mun wani soyayya, ya gayyato ni na zo na faɗa wannan lacca, shi ma Allah ƙara mutum ne mai basira da fasaha. Muna roƙon Allah, Allah ka jibanci al'amuran shi gaba ɗaya. Makaranta da yake ta fama da ita, Allah ka sa ya kammala lafiya, Allah ka sa kuma ya ɗora in ya kammala. Abin da muka faɗa daidai Allah ka ba mu ladan shi. Subhanakallahumma wa bihamdika wa nashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullah.